WhatsApp muna ta ji ana ta wai, ina ji kwanan baya da rediyo da WhatsApp muna ta ji ana ta wai zanga-zanga Nijar, wai a bi Rasha, a bi Rasha, menene bayan a bi Rasha kuma suna ganin kamar Malin ga wai sun samu wani inci na kansu, sun samu incin halaka dai. Na rantse da Allah da wata nake ji ana zanga-zanga na ana kuwa kamar in rayu in taho inda ina samu in shiga biron manya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mai hankali ba sha fata bai fata a ce wai kamar yadda Malin ga take ƙasar mu ta koma haka nan ce da mun ga boni. Ƙasar mu guda abu guda ce muna tuwo da ƙwarya. Yau da kun san irin matsalar da 'yan Mali suke ciki da ke shi suke ciki, wallahi da ɗan adam wanda a kwanci gidan shi gida hankalin shi kwanci ba da bai ce ya samu a ƙasar mu ta zama kamar ƙasar Mali ta zama. Mina Mali ta gyara, mina nan Mali ta gyara ma ƙasar su. Ina na son ka samu wani inci ne kai sun samu da inci na halaka. Ja bindiga, wala ce bindiga, kwalbaro bindiga, kowa kowa yana takama da ita. Nan ƙasar gaba ka isa ka ce wa ga firjidan mutane firjidan to nuna ganin tene da bindiga su bisa motuna ha kuma kullum suka ji an cire an tare an kashe. Ina amfani wannan rayuwar tasu? Adamu, kana saurare ko? Wani lokaci inda mun ga shi 'yan Nijar 'yan zaman gana mai 'yan zaman ka baka san inda kake ba, baka san inda suke ba, suna wai zanga zanga inda ba ko Burkina ta yi zanga zanga, sun yi ku sun yi ku ta sun yi ku ta sun halaka dai. Ha yanzu Nijar inda mutane suna da hankali, wa'anda adda hankali su gano iske muna da bayan Allah da Nijar ta ba su zama sun kai hijira sun kuma cikin wata ƙasa an ka taimaka musu da hijira ta sunan refugee. Ba mu da ko guda, ba mu da, sai dai mu kasan mu ana cikin ta. To mu da annan cikin Malin ga ranar rantsi da Allah da halitta ne da mutane sun san hukuma ta Mali wadda ka gallaza ma yan Nijar da sande da sande da kaji an cikin da sande jera muna aka yi tsakani da Allah ka jini ce jika goma goma sai ka samu duk post duk post. Sa'annan kuma bandi a sa bandi ta gaba tare ku su amshi abin da gare ku. Ha ina wani wannan rayuwa gudan Gawo gaba ɗaya capital ɗin Gawo, babban capital ta gatan jiya da rana kamfanin namu na nita da muka tura kuɗi gaba ɗaya tsakiyar rana aka an kashe shi duk an ka ɗauki kuɗi miliyoka gaba ɗaya. Yanzu yadda jiya da yau da gobe ma mu da aiki, da aiki ya tsaya tak. Mutane da rashin hankali kuna kuwa wai Burkina ta yi ku. Wallahi wallahi inda da son ka yarda duniyar ga ta kware su tusar daɗi ta kware su aka ce irin su Bazum sun sauka bisa cikin ikoncin na Nijar, na rantsi da Allah ko soge kama ko wani kazami kama ko billahi lazi sai musha mutasha gasari. Abun guda mutanen hukumar Nijar da ba su gane ba, in su gane na yawar mutan tankin ƙauyuka talakawan Nijar suke cikin matsi, matsin da suke ciki abu biyu da an ce an yi tsaye da noma, bayan an yi tsaye da noma an yi tsaye da a hidda ma mutane yankin da suke aikin zinariya a bar suna aikin zinariya su ko da ba mu hito ga kasa ma an kama na wuragaci ba, da ba mu hito aka ce mana mutunci ba. Gas cikin yan ta'adda na komi ƙasa su akwai aiki na in ka shekara aiki ba ganin hukuma sai dai ka ga buhalla shi da bindiga shi dan karere, amma babu ruwan sarku. Sai dai in kun ba ku sa'a ba kun ka daga ba waɗannan ba duk daban-daban na ƙungiya ƙungiya ta ku samu ƙungiyar bandi su tare ku su ba ku kashi a amshe kuɗi. Mu ga ƙungiyar da muke cikin su ba su taɓa ka ba su ko taɓa ka an kai sun taɓa mutum a dai taɓa ka wannan ranan ranan sai sun ga wanda taɓa ka. Ka gani ƙungiya ƙungiya ta akwai masu lahiya, akwai masu mugunta, akwai barayi, akwai yan ta'adda, kai babu da ragata da babu ba. Kuma wa a ce wai mulkin soge na wai su sun samu incin kan sun samu incin halaka dai ka hita bisa kaya hukuma bisa annura. To da sun gane rigar wata ƙasa, rigar wata ƙasa ko wannan wata ƙasa shi barbar shawa, wallahi da suna ganin shawa shi ba su hito ba, ba su hito ba. Da suna hitowa suna ganin abin da aka yi ko wallahi da an gode ma Allah. Kwanaki cikin wani group na yan asambulin nan na ji daɗin magana wani mutum ya ce kowa shi kare iya kashe kowa ya katanga. Wallahi shi ya san cikin malinga, wallahi ya san cikin malinga. Kaji alhamdulillah lahiya lau muke mu inda muke babu wata matsala mu kwan lahiya mu ina lahiya mu tashi lahiya. Eh, saboda yankin da muke iko bai shiga wurin nan ko alama iko bai shiga inda ba ta jirgi sun ka biyo sama ba iko bai shiga wanda muke ga Allah yi. Saboda ƙasa ta zan kowa gwamnati na nan inda muke ga da firidan yansu wallahi da babban su ya suna taɓa ba turu. Burkina ta yi ku mai unhwanin ku cikin ƙasa shekaran jiya Burkina ta yi ku kuma a kuma shi a yi ku a ce wai dibi da inci ne akai mai da inci halaka ne. Yau Burkina mai kai su mutuwa har da an kai kunne shekaran jiya jama'a cana da an kai kun to shi aka an kai mazagarin dan shi wanga shugaban ƙasar da karɓar mulki shi kusa da aka an kai aka hari ma ya haushe ba an ka kashe mutum 23.
Nesa muke, ba mu kusan gida, amma mun tabbatar da a ci muka da Afirka ga an samu da Burkina da Mali sun samu sun tsare ƙasar su kamar Bazoum ya ba ma'aikata kaya an ka tsare ƙasar mu ta Nijar, wallahi da an zama lahiya. Kaji ina unhwanin su, ina ma unhwanin ƙasar su. Drone ga namu da an kawo sha'a da jiya da an kawo shi nan, wallahi sama da miliyan 500 an ka ɗauki, sama da miliyan 500 sun tahi, sun tahi. Kuma daga nan cikin garin Gawo an kai hoshin nan kuma an bace, an bace. Duk mutanen Nijar kuna zame kuna shan ruwan sanyi kuna kuwa da Mali da Burkina, da Mali da Burkina sun wani yanci gare su, sun samu yancin kansu da mutane ba su da hankali. Mu Allah kara Bazoum albarka, Allah shi kara mishi ƙarfin mulki, kuma Allah taimaka mai da abin da shi ka taimaka ma sojoji su kare ƙasar mu. Mu mun shi daɗi tunda ko na ake maza kuwa tsakanin mu 'yan Mali ana magana sai mu ce to wala mun gode ma Allah, ana iya wata sai mu ji an ce ba kashe kowa ba. Eh, nan baka isa saya ta waye kashe ba, ba a kai hari an kashe ba ko gari ba sama wallahi. Yanzu dai magana ga nake maka Adamu, ina tare da su mu kwanta da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, an yini lafiya, ya gida, ya hankuri, ya ƙoƙari? Na kwana biyu shuru haka ne. To wanga bawan Allah bayanin da ya yi, wallahi duk bayanin shi gaskiya na. Wallahi duk bayanin shi gaskiya na. Sannan wato su kansu mutane, su kansu sojojin na Mali ma musamman, ai duk mai hankali ya san wannan babatu da suka yi duk magana ce kawai ta banza, da kamar kuma biɗan mutane su ce sun iya ko su gwanai na. Amma mu yau abin da ka ci mana tuwo ga ƙwarya nan ga Nijar a yi duk bai wuce Mali ba. Mali ita ta matsalar mu. Saboda nan cikin Nijar yanzu babu inda adda bazu na wayannan 'yan ta'adda. Duk kowa ya sani da Mali na suka shigowa su zo su yi muna ɓanna su koma. To sannan su sojan yanzu sun yi kudeta, sun ɗauki mulki shekara 2. Ka zo wajen ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya, maimakon ka yi bilan na ga aikin da kun kai shekarar da biyu da kun kai kuna iko, kun samu nasara kaza, kun samu nasara kaza, kun samu nasara kaza, kun samu nasara kaza, sannan kuna da matsala kaza, kuna da matsala kaza, gari kaza da gari kaza da ga 'yan ta'adda kun amso shi. Ka gane? Sannan ga abin da ya muku saura, ga taimakon da kuka biɗa ga ƙasashen duniya su yi muku. Amma kaga ai da ya zo babatu ɗaya na yi ta yi na banza. 80% na Mali shi na ga hannun 'yan tawaye. Sannan in ka zo ka diba yau, mu nan mutanen mu wayanda ka kuwa suna faɗa kamar wani abu na wanda ya shigo, akwai mutanen mu da yawa ma wayanda ba su gane ba har yanzu. Suna ta propaganda ta Rasha, wata siyasa ta duniya, kamar Rasha wani kuce na ta kason ta yi na wata propaganda na ta ga bayan demokuraɗiyya cikin ƙasashen ga namu. Shi ko mulki na demokuraɗiyya duk yadda ya lalace ya yi mulkin soji. Tunda demokurasi kana da 'yanci ka yi magana, ka waɗi albarkacin bakinka, ka yi zaɓe, ka zaɓi wanda kaka so. Sannan shugaba duk yadda aka son shi kuma in lokaci na yi dole shi sabka wani shi zo shi hau. To inda babu demokurasi duk wanga abu babu shi, babu 'yancin ɗan adam, babu haƙƙin. Kuma soji yau in sun ka komo yau cikin fale, suna zamne cikin fale su ka iko, to su ana za su hukun ƙasa? Saboda abin da aikin soji su kare lahiyar ƙasa da lahiyar 'yancin 'yan ƙasa. To sun komo yau suna ka gwagwarmaya wajen ɗaukar milki. Kuma milkin ga ku soji na Mali ko da sun kai ku cewa abin da yasa sun kai kudeta ai cewa sun kai farar hula sun kasa ko sun ki ba soji dama su yaƙi da 'yan ta'adda. To yau ku soji kun ɗauki milki shekara ku 2 bisa madafun iko. Kuma yaƙin nan ta'adda, 'yan ta'adda ƙara ma lokacin wa'ancan masu mulkin farar hula da naku. To me ya unhwanin ku? Sannan duk mai hankali ma yau in ya tsaya ya diba ya zama ka yi comparing Nijar da Mali. Yau cikin Nijar ina na aka tafiya da kwamba, ina na za a ce yau 'yan ta'adda wagga hanya ta mutu ba a biyar ta? Babu shi. Yanzu nan ga yanzu da nan zuwa Gawo, da nan Ayorou zuwa Gawo, wani irin tashin hankali na bin wannan hanya. Da Gawo hanyar da za ta ɗauka ta kai ka Mopti, wannan hanya ita ta mutu an ban ma biyar ta. To sannan mutane kawai dan jahilci da rashin sanin inda duniya ta sa gaba su dawo suna ɓaɓatu, ana kuwa ana faɗin kaza, soji kaza ko kuma Mali kaza. Yau Mali Allah na tuba, mu ƙoƙarin da Nijar ta yi ta kare iyakokinta, inda Mali ta yi wannan abu, ka gane ko, to da yanzu mu ba mu ma cikin wanga matsaloli na 'yan ta'adda. Kuma Monsieur le Président, tu m'excuses beaucoup, na yi shiru kwana biyu ba ni magana. Muna sauraren duk abin da ka zuwa shi na dawowa, sai dai inda bai kamata ka yi ɗumi ba to ka saurari masu maganganu ka ji.
Wanda ra'ayi ne daidai da naka, dan komi ra'ayi na yana yiwuwa ku kuna ɓangare guda da mutum, ra'ayin ku shi zamban ba. Amma yana da kyau mu tashi da kwana mu gane cewa shi wa mulkin soja ba wani ci gaba na ga ƙasa ba, babu abin da shi kawo sai komawa baya. Sannan wayan ga sojojin duka da gwagwarmaya ta ɗaukar mulki ƙasashen ga makwabta, matsalar tsaro ta suka hokewa da ita ko to waɗanda ma da sun ka jima bisa mulki, mina na sun ka barkata ɓangaren tsaro? Babu shi, babu wani ci gaba, babu wani ci gaba. Kuma ƙasa an ruhe ta ma, babu ma labari na ƙwarai wanda ka fitowa a san ma me ake ciki. Soji sun mai da kansu kawai 'yan siyasa, sai su zo su tara mutane su yi musu maganganu na ƙarya, ko su shiga gidan radiyo su ɓaci mutane, su haɗu maganganu inda ba su kamata ba. Su kuma mutane, saboda suna da ƙarancin ilimi da ƙarancin fahimta inda duniya ta samu gaba, sai su fito suna biya su, suna kuwa, suna waɗe awo haka na awo haka. Yanzu in ka ɗauki wanga da ya zo kwanaki shina wannan babatu wajen zaure na taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, ai maganganu na wanda ba su ma kamata a ce mutum ya faɗe su ba. Na ji mutane sun ta ce ku ce bisa maganar nan, akwai masu ra'ayin da ka ganin ma kawai shi ya yi daidai, saboda me? Su ba su san me an ma'ana harkar diplomasi ba. Yau in ka diba Mali, sannu sannu duk suna gabatawa da makwabtansu. Shi wanga yaƙi da ta'addanci, ka yi kaɗan kai kaɗai ka yi shi, dole na sai ka gama kai da makwabci, saboda babu ƙasar da ta iya wanga yaƙi ita kaɗai. To ka zo kun ɓaɓɓata da makwabta, yau kun ce Cote d'Ivoire kaza, Niger kaza, kun kori France, kun kawo Rasha, kuma babu wani canji, babu wani ci gaba, sai ma abin da ya ƙara lalacewa. To me ya wane shi? Kai soji na, ka ce ko ga sun kasa, ka kore su. To maimakon kai soji ka zo ka yi yaƙi da kanka, kuma ka kawo soji na wata ƙasa, sojin haya, ka ce su to su yi ma yaƙi. To ina hankali shi ke cikin wagga magana?
Masu kallon mu da sauraron mu, menene ra'ayinku dangance da wannan magana? Na zancen fuskar tsaro a fannin ƙasashe namu na Sahel. Idan farko ne a zuwanka cikin wannan channel, ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi sharing ga 'yan uwa.